Alhamdulillahi wa kafa, alhamdulillahi wahada, alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala az-zulumati wan nur, thumma allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyyu ba'da. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ahbabihi wa atba'ihi wa ala kulli man sara ala zarbihi wastanna bi sunnatihi waqtafa atharahu ila yawmiddin. Thumma amma ba'd. 'Yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Difa Studio. To ina ma kowa barka da warhaka, da fatan kowa ya tashi lafiya. To kamar yadda na ce muku, satin wannan za ku ganni ina hutowa domin in ci gaba da fashin baki a game da wannan ziyara ta tarihi wadda shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani yake ci gaba da gabatarwa a duka sassa na ƙasar mu ta Nijar, domin ya zo ya ma 'yan ƙasa jawabi abubuwan da suke faruwa tun da aka ɗauki mulki tsawon shekara 2, ya musu raskwana kuma ya ja hankalin al'umma a game da irin ƙalubalen da yake gabanmu, don na ce muku yaƙi ba a ma fara shi ba. To wannan shine na ce muku fashin baƙi na wannan ziyara ta tarihi ta shugaban ƙasa za ta ɗauki tsawon lokaci, saboda duk inda ya tsaya maganganun da yake ya kamata mu yi la'akari da su. Waɗansu maganganun a dunƙule yake yin su, to mu kuma sai mu huto he mu fasa su domin mu faɗakar da al'umma, mu janyo da hankalinsu su gane ina aka dosa. To Allah ka sa mu dace. Ai kun ji yau mumbari ne zan hau, tun da kun ga yadda ne na buɗe. Buɗewan ma da aka yi kun san mumbari za a hau kenan. To Allah ka sa mu dace. Don haka Malam Kabiru, ina maka barka da gabatarwa da kai da Malam Habibu Isaka da duka sauran waɗanda suke ci gaba da wallafa wannan fashin baƙi da muke yi a yanar gizo domin mu faɗakar da al'ummanmu na Afirka su san da irin cikin ƙalubalen da ƙasashen Afirka suke ciki, ba wai ƙasashen AES ba ko Nigeria, duka ƙasashenmu na Afirka. Mu farka, in ba mu yi hankali ba, wannan ruwan guguwar wannan taso za ta iya cinye Afirka gaba ɗaya. Aka ce kukan kurciya jawabi ne. Ku diba ƙasashe a na Afirka yanzu irin tashin hankalin da yake faruwa. To shi yasa muka wancan hili da na buɗe na Afirka mu farka, saboda mu ba da gudunmuwa zuwa ga 'yan uwanmu na Afirka su gane yadda duniya take tafiya a game da siyasar duniya, a game da yadda waɗanda suke mulkin mallaka suke ci gaba da mallakanmu. Amma 'yan uwa diya ba su ganewa. To dole sai an ci gaba da faɗakarwa da jayo hankali, kuma alhamdulillah diya suna fahimta. To abin da yasa a yau zan yi tsokaci ne a game da magana a game da ta'addanci da yake addabal wannan sassanmu na Afirka, ka kama daga ƙasashenmu na AES da ƙasar Najeriya da sauran ƙasashe dai da gashi wannan fitintunu sun yi ta yawa, kuma ana nan al'umma, muna ta rasa al'umma da dama, kuma tsakanin 'yan Afirka ne waɗannan annamimai suka zo suka haddasa mu wannan bala'i muke kashe kanmu. Ba wai farare ba ne suke zawa ko Laraba su kashe mu, mu ne 'yan Afirka muke kashe kanmu. To ka diba ga wani irin abu ne wannan. Mu ne 'yan uwanmu ne za a zo a saya, a zo a wanke musu kwakwale, a ba su wa'insu aƙidu. Waɗanda suke 'yan demokradiyya ne sun kwankwaɗi boko, bokon wannan zai sa su su huto su taimaka ma su waɗannan turawa da suka mulkin mallaka. Waɗanda suke kuma su ma waɗansu sun yi karatu na addini, su ma daga addinin za a shigo musu har mutum ya kai wata makura ta ganin shi ya kai inda zai iya zuwa ya kashe kanshi da suna ya ce wai ya je ya yi jihadi. To shine yau za mu zo mu yi fashin baki, menene ake ce ma jihadi, menene ake ce ma ta'addanci, kuma hallo suwa 'yan mulkin mallaka su wane ne? Wannan shine maganar da za mu yi a yau. To don haka kuma kamar yadda na ce muku, wani makirci ne da aka kulla a ban ƙasa.
Wanda suke bibiya ta a cikin wannan kafa ta Hausar mu TV, na yi fashin baki a can baya a game da cewa ta'addanci na wannan karni, daga tushen shi, daga inda ya fito, daga yanda ake tahiyar, shine duka na bayyana muku. Waɗanda suke so su koma baya su diba a cikin bisa kan irin fashin baki da nake yi a game da ta'addanci, saboda ita ce babban matsalar yau da ake so a zo a shahe Afirka da ita. Don haka ziyara ta shugaban ƙasa Général d'armée Abdulrahman Tchiani ziyara ce, kamar yadda na yi bayani a bisa kan hili na Afirka Mafarka, ta tarihi, wanda a ƙasar mu ta Nijar, ni dai na ce tun da wayona, tun zamanin Seyni Kountché, ban taɓa ba ganin irin yanda shugaban ƙasa ya huto ya sashen ƙasa gaba ɗaya a sati guda. Duka ba inda bai tafi ba, loko da loko, duk garin da ya zo, ko 'yan ƙauyuka ne, sai ya biya, sai ya tsaya, sai da ya tafi hal bango na ƙarshen Nijar gaba ɗaya, sai da ya tafi bangon Nijar, wadda Nijar tana da wajen kilomita miliyan 1 da 267. Miliyan 1 da 267 fa, ƙasa ce mai hwaɗi. Nijar ta hi Nijeriya hwaɗi. Kun ga Nijeriya ta hi mutane ko? To amma Nijar ta hi Nijeriya hwaɗi fa. A Afirka Nijar tana cikin ƙasashe masu faɗin gaske, faɗin gaske. Akwai ƙasashe yanzu da dama, in ka ɗauka su wani Cote d'Ivoire, ka ɗauka su wani Senegal, ka ɗauka su wani Gabon, ka ɗauka su Benin, ka ɗauka su wani mi, duka sai a dunkule su a sa su a cikin Nijar, he ta yi saura. Kenan Nijar kun ga wani babban gari ne, ba ƙaramin babban ƙasa ce, ba ƙaramin ƙasa ba, babban ƙasa ce kuma mai cike da tarihi, mai cike da arziki na ban ƙasa. To wannan ƙasar wannan ita ce a sati guda shugaban ƙasa Général d'armée Abdulrahman Tchiani ya yi, ya huto tun daga Yamai, shine ya tahi waccan gaba ta wajen Benin, ya tsaya nan ya yi jawabi, ya ma sojoji jawabi. Kuma duk inda ya je, duk inda akwai rundunoni namu na sojoji, sai ya tsaya don ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, ya ƙara faɗakar da su da cewa yaƙi bai ƙare mu ba, abokan adawa suna nan suna shirye-shirye, don haka mu shirya da shirinmu. 'Yan ƙasa yanzu har yara ƙanƙana sun gane a cikin tafiyar da ake, sai waɗanda ba su gane ba, waɗanda daman su daga ciki waɗanda 'yan boko aƙida ne, waɗansu tsahin 'yan siyasa ne, waɗanda suna gani an ka ƙarshen wannan demokuraɗiyya wadda Turai ta zo ta ɗauko ta tun lokacin da aka ce an zo wannan katanga ta Berlin, ko wannan katanga ta Berlin ta rabu ta roshe, ita ce wadda ta kawo ƙarshen yaƙi na sanyi tsakanin Rasha da ita da wannan ƙasar Amerika, wanda aka yi ta yi tun bayan yaƙin duniya na biyu. To don haka, to tun daga wannan lokaci sai aka hudo demokuraɗiyya, wani salo na sake mulkin mallaka, wanda mu waɗannan 'yan ƙasashe wanda ake ce ma De Gaulle shi ya je a wata conferences da aka yi, ake ce ma Conférence de La Baule, a nan ne aka zo aka huddo wannan abu na demokuraɗiyya. Ƙasashen Afirka a lokacin suka fara raye-raye na cewa kuma yanzu wani sabon wani abu ya zo wanda ake cewa multipartism, shine a yi ƙungiyoyi na siyasa. Daga wannan lokaci ne duka yawancin ƙasashen Afirka suka shiga cikin wannan abu na demokuraɗiyya, wanda demokuraɗiyya wani daman salo ne na sake mallakan ƙasashen Afirka. Kamar ƙasar Nijar, da lokacin da demokuraɗiyyar nan ta zo, yawanci duk aka ƙwace mun waɗansu abubuwa, aka yi privatization su, aka maida su daga kamfani wanda suke mallakar ƙasa suka koma kawai waɗanda kawai waɗansu masu zaman kansu ne za su zo, tura su ƙwace kamfaninnikan da gare mu a da, da ci gaban da gare mu muka fara ci baya tsawon shekarun waɗannan. Tun da demokarasi ta zo kusan shekara 35, duka ƙasar mu baya ta ci. Sai ya kawo rikici na siyasa, rikici na kabilanci, rikici na kaza, wanda su daman nasaru sai sun farraka kanku a lokacin da ne za su samu su ci galaba a gare ku. Kuma aka zo aka samu cikin wannan ababe na Bankin Duniya, na FMI, wanda za a je a amshi bashi, a yi kaza. In an amshi bashin, to kuma a ce to ku ka dangana da kamfanin ku da kaza da kaza. Haka aka yi ta yi, wanda duka na muku fashin baki na abin da bayan wannan demokradiyya ta zo da irin duka ababe na alaka ta ƙasa da ƙasa, na haraka ta yanayi na siyasar duniya da sauransu, duka na yi bayani a game da shi. To tun daga wannan lokaci ƙasashen Afirka suka shiga cikin irin ababen nan na talauci, na koma baya, koma baya. To yanzu wannan shine duka Turawa suna da salo iri-iri da barbaru iri-iri, yanda su sun ɗauki baƙin mutum kamar dabba, kuma suna da gaskiya, tun da baƙaƙen hal a yanzu sun gaza ganewa. Kaga baƙi ya ji ya yi boko, ana cewa profesa ne, ya ji ya karanta tarihi, amma tarihin da ya karanta bai gane bai aka cuce shi. To ina amfanin irin waɗannan profesa kin ko dakuta kin da gare mu, ina amfanin su? To ka gani, to da shi kuma ake awo 'Yan gwamnatin ne za a zo, su ne za a ce to wannan shine professor ne da ya tahi yayi Turai yayi kaza kaza. To shi Turai ya tahi, abin da ya karanta Turai ya karanta, bai san Afirka ba, bai san komai, ya ƙasa za ta ci gaba? To irin su wayannan duka su ne 'yan demokradiyya, haka dora su sama. Ina ƙasashen za su ci gaba? Ba inda za su tafi, saboda su ba su da alƙibla. In nasara yi magana, ita ce magana. To aka kare wannan, yanzu aka komo abin ta'addanci. A lokacin da aka zo, ai ba yau ba ne ta'addancin aka kirkiro shi, yanzu wannan ya zo Afirka ne. Ai ƙasashen Laraba an gama da su ko? To yanzu ƙasashen Afirka ne ake so a zo, abin da kaga duka an yi a Iraq, a Siri, a waye, shine ake so a zo a mu a nan Afirka. Don haka mu farka daga barci. To yanzu kun gani dai abin da ya faru a wannan sati da ya huce a Amurka. Babban ɗan ta'adda wanda yake ɗan ISIS ne, Alƙa'ida, wannan ya kasance shi ne wanda ake ce ma wai a yau Muhammad Asharaha. A can da shi ne Aljulani, Abu Muhammad Aljulani sunan shi na 'yan ta'adda. Yanzu tun da ya samu mulki, sai aka hudda sunan nashi na 'yan ta'adda, sai aka maida shi Muhammad Al-Sharah. Zaka ji hadda malamai suna faɗi Muhammad Al-Sharah. To yanzu shine wannan ɗan ta'adda wanda Amurka ta sa tukuici a bisa kan kanshi, duk wanda ya ka kanshi za ta bashi miliyan 50 na dala. To kuma wannan shine wai a shekaran jiya Amurka ta sa miliyan 50 neman shi ko da rai ko a mace ko da rai a kawo kanshi. In aka ka kanshi, za ta ba mutum tukuici na miliyan 50 na dala. Sai gashi an wayi gari iya yawo a cikin duka waɗansu ƙasashe na duniya, duk irin daga duka, daga Saudi Arabia ya tafi ya gamu da shi wancan MBS, Muhammad bin Salman, wannan yarima mai jiran gado. Ya fito daga nan ya taho horon shi, Macron ya ɗauke shi ya kai shi. Yanzu ya zo ƙarshen uwa uba America, ya tafi Washington ya gamu da Donald Trump, wannan mahaukacin na ƙasar mu, wanda shi ne ke cewa zai yaƙi 'yan ta'adda kaza kaza. Ya ce Obama da Hillary su suka yi creating, su suka yi creating kin, su ne suka ƙirƙiro, ya ce ISIS. Ya ce haka ya hwaɗi, shi ya hwaɗi Donald Trump a cikin kamfan shi na 2016 da ya yi, ya ce su Obama da Hillary su suka ƙirƙiro. Kuma haka ne, saboda akwai abubuwa na WikiLeaks da aka bayyana. Kun san WikiLeaks, wannan mai shahi na tonan asiri da sauransu, wanda ya wallafa waɗansu abubuwa na cikin email na Hillary Clinton, wanda da shi ne Trump ya yi amfani da shi ya ci zaɓe na 2016. Wannan duka abubuwan da ke faruwa nan kamar siyasa Amurka, mun ce muku mu a cikin ta muke tsindin, duka mun sani. Kuma Amurka in ka san siyasa ta anan, wannan ta wani kankanin abubuwa na wannan kawai wani abu ne kawai. Wannan duka masu bibiya ta sun sani, fashin baki iri iri an muku anan na siyasa ta duniya, yanda duniya take tafiya, ku gane, ku nutsu. Dan haka ba wai siyasar duniya a kowane lokaci wani abu iya sake ta. Ba abin da kaje ka koya ba ne aka ce ka zama dakuta na political science ko international relation waye, wa'in suna nan Afirka da shi, amma ba za su san ba abin da ke faruwa ma a duniya. To irin wannan zaka ɗauko a sa su a cikin diplomacy international, mi suka sani, mi za su gane irin makircin Amurka? Yo miye za su gane? To wace diplomacy za su je su? To haka ne. To dan haka mu muna wayan ma mutane kai kenan, wannan makaranta ce ta ɗaukan darasi na siyasar duniya, na abubuwan da suke faruwa. To a nan Amurka, a Washington DC, Donald Trump ya karɓi bakuncin babban bakon shi, shine babban ɗan ta'adda wanda su 'yan Amurka suka sa tukuci na miliyan 50 na dala in an kama shi. Sai gashi yau salim alim, gemun nashi ya gyara shi, ya sa mishi mai, ya rage gemun. Da can dogon gemu gare shi, Ahlus sunnat wal jama'a ne. Kuma iya sa turban, iya sa rawani da sauransu. Yanzu shikenan ya hudda rawani, ya je gashin nashi ma an sa mishi mai, an mishi afro. Shikenan yanzu ya zo da vest kin shi, yanzu ya shigo cikin ruwa, cikin harka ta diplomasi ta duniya. Su ne jiya suka yi ta kashe mutane Amurka, su aka ce Alka'ida ita ta musu abin da ake cewa September 11. Sai gashi wanda suka je suka kashe Amurka wajen kusan gashi da suna 3,000 a ranar da aka yi wannan hari. Sai gashi a yau wanda saboda shi ne aka tafi aka mamaye Iraq, aka tafi Afghanistan, to yau ga su, su ne aka kawo wannan, aka kasu White House, aka kasu Maison Blanche, sun kasance su ne aminai na Amerika. Me abin yake gaya muku? Mutane suna da hankali. To duk mai hankali kenan ya kamata ya gane wannan abu na ta'addanci wani abu ne wanda aka tsara saboda a je a mamaye waɗansu waɗanda ake gani ba su da hankali a duniya, da Laraba da baƙaƙi, kuma waɗansu da sunan addini ake zo musu da shi. To nan ne sarƙaƙiyar take. Duk inda mu kuma mutanenmu, musamman 'yan Afirka, in suka ga Balarabe.
Wani gani yake kawai wannan dangin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, Larabawa ne, bayin Allah, suna son Annabi, musulmi ne. Kuma a wa'insu hadisi ma za a wallafa muku a ce ka zagi Balarabe ma wani sako ne. Taw dan Afirka. To dan haka mu gane wannan fashin bakin da nake a yau iya da tsada sosai. Ku gane makircin da ake yi a duniya, ku gane da kyau. Ba ko ina za ku riƙa jin irin wannan ba, irin wani abu na Pan-Africanist da wani mi da ake ji na wani mi. Pan-Africanist kin a yau ba za su iya ba shiga waɗansu sani. Wani bai san addinin ba, bai san abubuwan da yake faruwa ba. Kawai abin da yake faruwa na horon shi ne suka sani, horon shi ta yi kaza, an yi waye. A'a, horon shi ita karamar ruwa ce. Duk gindin gurumin da ake na musiba ta duniya Amurka ce. Horon shi kanta baiwal Amurka ce, baiwal Amurka ce, saboda su kansu a lokacin nan akwai base militaire américaine a horon shi, sai da De Gaulle ya zo kore su bayan yaƙin duniya na biyu, ce ba za ku mamaye mu ba. Da De Gaulle ya zo iko, ce to wannan base américaine kin ta san da inda dare mata kenan. Kun gani ba kyau, babu daɗi. Su nasarin sun sani babu daɗi a zo a yi base militaire a garin ku, kenan ba ku da souveraineté. Su kuma suka je ƙasashen mu, suka je suka sa base militaire, saboda mu sun ɗauke mu dama mu bayu ne, kuma daman sun yi coloniser mu, za su ci gaba da coloniser mu, za su ci gaba da mulkin mallaka. To wannan shine. Yanzu sai ga wannan Abu Muhammad Aljulani a White House a nan tare da Donald Trump, ya yi accueillir shi, babban bako ya tarye shi. Kuma hal bayan haka nan ya je hudda wannan vest kin, suka shiga a cikin dai White House kin, a cikin Maison Blanche, aka je aka yi abin ne basket da sauransu da shi da sojoji na Amurka wanda suke yakata shi, suka zo suka koma suka yi wasa. Kenan kun ga wasan kwaikwayo ne. Ku gane 'yan Afirka abin da nake gaya muku. A nan Muhammad Aljulani ya zo har da shi da sojojin aka shiga a cikin gidan na Trump, aka je aka yi wasa, aka yi waye da dariya, aka zo aka bashi toutes les honneurs, aka bashi girmamawa wanda ba a ba ba shugabannin Afirka da suka zo, ko guda huɗu ne ko guda biyar suka zo kamar bayu. Donald Trump iya zamana suna tsaye kamar masu bashi shayi ya sha. Taw don haka ku gane wannan harka ta ta'addanci a tsare ne take, an tsara ta. Kuma dama Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mu a cikin Qur'ani: "Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir." Su kafarai abakan juna ne. Kakkai an ce ma kafarai, kakkai tsammani wai ga waɗansu Laraba kana ganin suna karanta Qur'ani. To irin daga cikin waɗanda suke karanta Qur'anin akwai waɗanda kafircin nasu ma yahi, saboda su munafukai ne. Saboda su kuma munafukai sun yi ma kafiran, saboda shi kafiri karara ka san kafiri ne, ka san irin dangantakarka da kai da shi, ka san irin zamantakewa da za ka yi da kai da shi. Amma munafiki a komi ya yi zama danger, shi danger ne munafikin mutum. Tunda a cikin Qur'ani ma Allah ya gaya mun munafiki munafikayya ne ƙarshen su yake a gobe kiyama an tashi ya munafikai suke. Allah ce: "Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar." Su munafukai jahannama ma tasu daban ce, a kalkashi kalkashin jahannama suke. Shi yasa Allah ka raba mu da manahuci, Allah ka raba mu da manahuci. Kullun kun sani, duk masu bibiya ta sun san kullun abin da nake ƙara jaddada, abu na hatsari wanda cututtukan da gare mu yau na zuciya daga mu 'yan Afirka yawanci akwai irin manahuci, ko daga cikin shugabannin da manahuci da 'yan 'ya'yan namu na 'yan Afirka da keta da hasada. To waɗannan duka su ne malatuttukan mu kenan. Yanzu a yau za ku ga irin hasadan ma yau ko wannan zagaye da shugaban ƙasa yi a jiya, waɗansu suka ce shugaban ƙasa bai ya huta, kullun iya gida a zamane, kullun iya can présidence, bai zuwa ko ina. Yanzu ya ƙyale su, bai ce ba komi, suka kare zagin su, suka kare haushin su, suka kare duk abin da suke faɗa. Yanzu lokacin da ya zo zai huto ya yi rangadi a ƙasa, sai da ya kewaye gaba ɗaya na Nijar, wanda ba wani shugaban ƙasa da ya taɓa yi. Amma kuka ji tsit. Da yawa in ka tayi social media waɗanda suke yaƙal wannan hal yanzu kenan, kaga waɗannan munafukai ne. Tunda a jiya kun ce bai huta, yau ya huta, ba sai ku huto ba kenan ku yi murna, sai ku gwada ku ce alhamdulillahi, to wani ka yahe mu, mun maka lehi, ashe muna to kun ji shiru. To wanda baya son ka, ko a ruwa kai tahiya zai ce ka tada mushi kura. Halayyar mutanen mu ce kenan, halayyar ce wannan. Shi yasa nace muku mu da muka karanci kwakwalen mutanen mu, to dan haka duk irin zagin da wani zai maka, ya hau ya yi haushin shi, ya haushin shi, kai da kasan abin da kake dan Allah kake, babu mana huce a zuciyarka, kana yin shi ne dan Allah, zaka yi shi. Zagin mai zagi bai hana ka, ko mai ko bai hana ka. To dan haka kun ga munafukai ko sun huto a hili karara, mun gansu, ga sanan mun gansu a Niger, munafukan tiya ga sanan karara mun gansu da yawa. Satin wannan guda da kuttu suke kwana saboda dandazon mutane da suke gani suna tare shugaban kasa, ta ga ko ina ana mishi addu'a.
Kuma ya yi tawakkali ga Allah, ya tashi ya ce saboda ƙasa ya zo, kuma 'yan ƙasa sun shaida saboda ƙasar ya zo. Talakawa sun shaida saboda su ya zo. Iya ɗaukan yara almajirai da majina su zo su gaisa da shi su yi kuka, tsaki su huto, yara su huto, sai Cani, sai Cani, sai Cani. Su kuma 'yan uba masu baƙin ciki munafukai suna nan suna addu'a su ta shari wadda za ta ƙare musu. Insha Allah, wadda za ta ƙare musu. Tunda wannan shine halin munafiki. Tunda kullun kana koshewa kana cewa ba ai kaza, to da aka yi kaza ya kamata ka ce to alhamdulillah, ashe mun maka mummunan zato, to kaza kaza. To kun gani, manahuci guba ne, cuta ce. Allah raba kowa da shi. Girman kai cuta ne. Girman kan wannan shi yasa aka huddo Iblis daga aljanna. Ai da shi Iblis a aljanna yake. To a lokacin da aka halicci Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, aka ce mishi sujida, sai ce bai mishi sujida saboda mi? A sai ya ce ana khairun minhu, ni na hi shi alkhairi, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Sai Allah ce to ka huta. Kuma ya la'ance shi daga nan, Allah ya la'ance shi dan. To kaga duk mai girman kai la'ananne ne. Mulkin wannan Allah yake bada shi, sai Allah ba shugaban kasa Général d'armée Abdulrahman Tchiani. A shekaran jiya 'yan demokradiya da suka yi ƙwace na mulki suka ce kulillahumma malikal mulk. A yanzu sai suka ce a'a, ba su yarda ba, ba Allah bai ke bada mulki. To ka san Allah shi zai dammara su insha Allah. Ko ba haka ba? Manahuci, manahuci cuta ne. Kakka tambayi manahuci wannan, ka ƙyale shi yayi ta yi. Mai girman kai ka ƙyale shi, girman kan dai zai halaka shi. Mai hasada ka bar shi, hasada za ta kashe shi. Kai dai ka yi tawakkali ga Allah, Allah zai kare ka. Eh, ka yi tawakkali ga Allah rayayye wanda bayya mutuwa, ko ba haka ba? To Allah ka sa mu dace. Yau na ce muku mumbari ne zan hau. Dan haka saboda zancen ta'addanci shi yasa zan hau mumbarin, kuma da waɗansu maganganu masu tsada gwalagwalai wanda shugaban ƙasa Général d'armée Abdulrahman Tchiani yayi, tana waɗansu ba su yi la'akari ba ma har zancen ya huce. To amma mu tunda analyst ne, wanne dai journalist, muna tsaya ne duk magana sai mun tsaya mun ga inda za mu fasa ta. Tunda abubuwa des fois shi shugaban ƙasa a dunkule ke jeho shi, mu kuma wataran sai mu fasa muku. Ni ma wataran in na gane irin in mun fasa bakin ma wa'ansu ba gane ba suke, sai mu jeho muku a dunkule. Lokacin a fasa shi sai a fasa muku, tunda a wani lokacin an fasa shi wani ba gane ba zai ma sai ka sa shi ta ɗauka ma kanshi zunubi, ya zage ka, ya maka mummuna fahimta. To mu wannan babu ruwanmu da su. Ni kun san ai duk wanda yake bibiya ta sani. In kun ga kuma na dan dariya kuma saboda mun san halayyar tasu ce. Wani a lokacin nan ma zuciyar shi kamar ta hoshi, za ta hoshi. Allah ka sa mu dace. Dan haka hasara da bakin ciki cuta ce. To shugaban kasa a Doso ya zo ya yi bayani a game da irin kalubalen da yake tattare da mu a game da wannan frontière ta Benin. Na muku bayanin shi a cikin a hilin Afirka mu farka, Benin da wannan 'yan horon shi yanda suke nan suke ta kawo sojoji suna danka miya a nan. Ya yi magana a lokacin ma da aka ce a kori sojoji daga Nijar, su huta su bar Nijar, suka ce shugaban kasa ce ku huta ta ga Chadi saboda mun aminta da Chadi kuma babu damuwa ku huta ta can. Suka ce ta Benin za su huta, aka ce a'a, ka ku huta ta Benin, ku huta ta ga Chadi daga can in kuna so, can can ku tafi inda kuke so. Dan haka suka yi kamar sun tafi Chadi, frontière kin Chadi, sai da aka yi su aka raka su. Daga nan suka yi kewaye suka dawo suka zo Benin, saboda suna da alkawali da wannan gashi da suna shi Macron ya da alkawali da Talon. Talon kwa shi tunda abokin shi ne aka abin ne aka hambare. To duka shi kuma akwai abubuwa da suka yi da shi da Macron kin da horon shi da shi Talon kin, kuma har da su wancan wanda muke tare da su kin, su Shinuwa kin da sauransu, duka akwai manahuci. To shi ne yasa a yanzu ko da Shinuwan tahiyar da ake ai da aka yi juyin mulki, shugaban kasa taka musu birki. Wannan cuta da ake yi a da, ya ce arzikin 'yan Nijar na 'yan Nijar ne, ba na wa'ansu ba ne, ba na CNSP ba ne, ba na kowa ba ne. Kuma 'yan Nijar sun san da haka. Ba na CNSP ba ne, ba na CNSP ba ne, ba na kowa ba ne, na Nijar ne. Shi yasa shugaban kasa ya ce la souveraineté passe avant tout par la nationalisation de nos ressources au profit de nos populations. Abin da ya ce wannan a turanci ya faɗa ko sai a fasa muku a Hausa ko, ya ce shi incin kai iya farawa daga kwato dukiya ta ƙasa ta kasance mallakin 'yan ƙasa, ta amfani su ba ta amfani ba masu jajayen kunne Yajuju wa Majuj. Ko ba haka ba? To Allah ka sa mu dace.
To don haka shugaban ƙasa jawabin da ya yi a Benin Da hatsarin da yake can a Benin da guraren da suke, ya ba da location kinsu, ya ba da a lokacin ma duka deployment kin da suka yi, suka ajiye sojojin a gurin, da irin abubuwan da suke yi a gurin, guraren da suke a zamani ya faɗa. Ya faɗi piste kin ta jirgi, kilométrage kin da za ta iya ci da sauransu duka, c'est calculé. Dan abin da yake nuna maka, ya damu da kai ɗan ƙasar, saboda kai ya zo iko, saboda shi ya sa ba zai yarda ba abin da zai cuci 'yan ƙasa. Waɗanda suke ihu a buɗe frontière kin Benin, ai waɗansu ba 'yan kasuwa ba ne, ba 'yan komi ba ne, 'yan adawa ne, maƙiya ƙasar ne, waɗanda suna so sun san abin da aka ƙulla a can, a zo a cuci ƙasar a mu bazate. To shugaban ƙasa kar yake kallon kowa, 'yan CNSP kar suke kallon kowa. Ba abin da ba a yi ba ƙasar mu aka hargitsi. Addu'a ta tseda mu da ƙawahunmu, kuma ku ci gaba da addu'a malamai, alƙunutu a ci gaba da yin ta. Wallahi yaƙi ba mu fara shi ba, alƙunutu a ci gaba da yin ta, mu ci gaba da addu'a. Kuma 'yan ƙasa sun gwada soyayya ga shugaban ƙasa. Ni da kaina da nake kallo sai da na ta kuka ina hawaye, na ce alhamdulillahi, gwagwarmaya kenan da muke ba ta yi banza ba, 'yan ƙasa sun gane. Wa'ancan déjà mun san waɗanda suke a yau suke jin baƙin ciki ba su gane ba. Wa'ansun kuma ai ba dan ba su gane ba ne, manahuci ne, manahukai ne. Kun ga ai na gaya muku ga makomarsu nan, su je su yi ta yi, su je su yi ta yi. A juru zuwa rahi aka ce wata ran tulun zai fashe, ce fash, insha Allahu. Mu dai mun ce Allah, duk wanda ya ce Allah bai ya kumya, insha Allahu. To Benin na muku bayani abin da yake a nan cikin Parc de W, shugaban kasa ce muku suna nan Parc de W, suna nan Turu, can wajen Parakou da wani duka shugaban kasa ya ba da location kinsu. Wanda suke can Benin sun sani, sun sani, yan Benin kin sun sani, saboda yan Benin da yawa muna bibiyar abin da ake yi a can. Akwai forum forum da abubuwa da suke yi. Ko ina muka ce muku mu muna da radar. Na ce muku ai system ne ni ko duk inda abin da ke faruwa dan ka a cuce mu ba ma kwana, ido na a tsaye yake, ba ma kwana. Duk inda suke kuma muna samun labari, ana kamu ko ina, muna da agent secret. Ai ba na ba ne ake muku wani FBI sai ya waye. A mu anan muke, duk mun san hanyar da suke yi, ai shegantakar da ake yi, abin da ake yi anan. Kuma nan analyst ma mu waɗanda muke bibiya, ƙwararrun analyst ne muke bibiya, les meilleurs analystes du monde. Duk abin da ake yi muna shurare, muna gani. Waɗansu ai da platform ku kun sani masu bibiya ta, ina jefa muku waɗansu abubuwa a harshen Ingilishi, amma daga baya kuma akwai kafafe wanda in na samu dama nake hutuwa sai in yi tarjama da Hausa bayan na tura muku shi ta ga harshe na Ingilishi, kamar Ahalin Riyadu Salihin ko in platform da nake ciki na yan boko aƙida, a jefa musu da Ingilishi wanda suke ji su gane, wanda ba su jin Ingilishin wata ran a huto a musu tarjama da Hausa su gane, a faɗakar da su. Analyst kamar irin su Jeffrey Sachs, wanda in kana so ka gane siyasar duniya, wa'annan iya cikin top wanda yake a siyasar duniya ƙwararre shine Jeffrey Sachs. Ka je ka rubuta a saman YouTube, musamman wanda suke Nigeria masu jin Ingilishi, kwa san abin da yake hodi, ku gane abin da yake faruwa, makirci na ƙasashen Turai na imperialist, na irin Amurka da wani waye. Shi ba Amurke ne, amma mutum ne mai faɗin gaskiya. Akwai irin su abin da ya shahi yaƙi na sojoji, akwai Colonel Douglas McGregor. Waɗannan analyst ne, expert ne a bisa kan harkar ya shahi yaƙi da sauransu. Akwai kuma wanda ake ce ma Scott Ritter, wanda shi wanda yake ya zama ma arm control na United Nation. Wannan Scott Ritter kin dan Amurka ne. Waɗannan duk Amurka ne, a nan muke tare da su. Kuma waɗannan su da kansu suna tausaya ma 'yan Afirka, suna nuna irin abubuwan da cutar da waɗannan ƙasashe suke mu. Shi wannan Jeffrey Sachs, shekaran jiya da akwai fashin baki da ya a game da Niger, a game da Niger a harshen Ingilishi. Na tura ma kafafe da nake fashin baki wata ran in na samu dama, don mu faɗakar da 'yan Afirka waɗanda suke ɗalibai ne ko na diplomasiya ko wani, a kwatanta musu ga yanda duniya take tafiya. Ba diplomasiya ba da za a koya mata wani sha veste da cravat ka zo yan diplomat, wanda wayannan ababen ma duka wannan aƙida za mu ture ta. Tunda yanzu kawai gani ake diplomasiya ka ɗauki sak ne, ka ɗauki wani cravat kinka da wani mai ka sha vest, a ce diplomat ne. Ƙwallo ba komi, ba san ba abin da ke faruwa ma a duniya. In aka zo aka fara maka fashin baki, muka dora maka wata matsala, ba za ka sani ba, ana doctor diplomat. To donc voilà, shine Allah saka ma da gashi da suna Bakary Yaou Sangaré da alkhairi, minista kinmu na tsaron wannan na harkokin waje, Wata ran akwai wata magana da suka yi, ina gani Togo ne suka tai ko ina, ya ce mutanen mu, ya ce yanzu sai ka gani al'adar mu mun yi jiwa da ita, sai ka gani wani in ya zo ya ganka ma da jallabiya ko ka sa wannan, sai ce a wa'annan wai c'est un diplomate ya sa jallabiya. Kai da kanka ka rena culture kinka, ka rena tradition kinka. To wa'annan irin 'yan ƙasa ya za a yi ba za su bauta ma ba Horanshi, wanda suna da complexe d'infériorité, suna gani a gaban nasara in ba veste da cravate ba ka sha, on va pas te respecter. A nan kuma nake jinjina ma 'yan Najeriya. 'Yan Najeriya akwai riƙon al'ada. Malam Bahaushe inda aka san shi da riƙon al'ada. Duk inda suka tafi a nan, Prime Minister wanda ya zo tun lokacin independence, ya zo nan ga America, ya fara zawa America, shine Abubakar Tafawa Balewa. Ya zo da jallabiyar shi ne da hular shi, Zanna Bukar ya zo. Kuma wa'ancan shugabannin mu a da su ma haka suke, suna zawa ko da su jori ko su wani za su sa jallabiyar su da wani su zo duk inda za su tafi. Babu ruwansu da wani veste da wani wane ne. Al'adar mu an nasara ya respecte kinka ka zo da jallabiya da hula, dan ka sa veste kai za goya mishi veste, ai ya san kawai kwaikwayon shi ne kake yi. Kai ma tu veux être un petit blanc, kana so kai ma ka zama wani dan ƙaramin nasara. Eh, c'est ça la diplomatie. An sha veste da cravate, ana magana ana wani abin ne. To wannan shine sai wannan minista Bakary Yaou Sangaré yake cewa, ya ce ka gani, ya ce sai sa, ya ce sai a ce a voilà, dan menene zaka zo da wani pourquoi? Yace wani a ce a wai ka zo kamar wai dan sai da waye kaza kaza, irin kaskanci dai daga cikin ƴan uwa suke yi. To ka gani kwakwalen mu yanda suke, kwakwalen mu. To mu yanzu wa'ansu sabon 'yan Niger ne muke nan muke ginawa. Waɗanda suke bibiyar mu sabon 'yan Niger ne muke ginawa. Wa'ancan les pourris là, rubabbun wa'annan za su tafi insha Allah, lokaci ne duk za su tafi. Eh, shi yasa muka ce daman révolution kin da ake, c'est sur tous les plans za a yi. Sur le plan éducatif, muna nan système éducatif kin mu ana réformer kin shi kenan bisa kan mataki da na faɗi. Wata ran ku gafarce ni in na dan sa nan saboda 'yan tura tura wannan. Don ka bisa kan haraka ma ta boko sai an sake duka. Ai kun gani yanzu za a yi littattafai na tarihin Niger, za a sake komi, za a sake dan a samu 'yan ƙasa na gari irin waɗanda yanzu 'yan ƙasa da suke tare Général d'armée Abdourahamane Tiani. Kuna gani yara da suka zo ko akan hanya, wani yaro da ya ba da abin da ya bani mamaki, ya zo ya ba da contribution kin shi na dala 20, ya rubuta ya ce a sa a bisa kan Fonds de solidarité pour la sauvegarde de la patrie. Iya ɗan yaro ƙarami. Yanzu menene wannan 100 francs kin da mutane suke ta shirme, wa'in suke cece kuce makiya? Kamar yadda na ce muku, akwai wani ana ce mai wani Konare, wani iya nan Italy, wanda shi kullun iya caccakan Niger, iya caccakan shugaban kasa da wani. Kai da baka san Niger ba, baka zo Niger, wai kuma panafricaniste ne. To shi yasa na ce muku ko panafricaniste nan ku yi hankali da su da yawa, wallahi ku yi hankali. Ba wani dogon turanci ba, tunda mu mutanen mu yan boko daga sun ga kana turanci ce a c'est un intellectuel. Ah, le fait de parler beau français, ça veut pas dire que cette personne-là, elle est intellectuelle. Un intellectuel, c'est à travers son raisonnement zaka sani, a bisa kan abin da yake faɗi zaka gane. Intellectuel ya magana ko da Hausa ko da mi, ka san wannan mai ilimi ne, ko ba haka ba? To Allah ka sa mu dace dan mutane su faɗaka. Za mu komo da aƙidar mu da al'adar mu da culture mu, tunda déjà mu horon shi colonisation da ta mu ta ɗauke mu culture mu, ta ɗauke waɗansu abubuwa namu masu daraja, masu tsada. Tunda duk wannan ɗan adam kin da bai san tarihin shi ba, ba yanda za a yi gina goben shi. Sun ɗauke tarihin mu, sun ɗauke al'adar mu, sun ɗauke. Shi yasa kullun shugaban ƙasa yake ƙara jaddada tarihi, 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 saboda c'est très important, saboda iya da muhimmanci. In ka koma Qur'ani, Qur'ani, les un tiers du Coran est consacré donc à l'histoire d'autres peuples qui ont existé. Duka kaso 1 bisa kan 3 na Qur'ani tarihin mutanen da suka gabata ne. Saboda mi? Allah ya ce dan ku ɗauki darasi. To wannan shine mahimmanci na tarihi. Ba ka je ka karanta tarihin wai wannan kin Amurka, ka karanta tarihin gashi da suna Faranshi na De Gaulle na wane ne, kuma baka sani ba, ya za a kai ka gane tarihin ka, ka bashi muhimmanci? Ka karanta yaƙin duniya na ɗaya, na biyu, na uku, na ɗaya, na biyu, na ukun, to iyakan hanya ai. Allah kiyaye, kuma Allah zai tsamar da mu. Duk abin da ya faru mu Allah zai tsamar da mu. To don haka kenan kun gani dole ne sai an yi wankin kwakwale. To mu dawo bisa kan ziyara ta shugaban ƙasa. Yanzu a Benin kun gani dai ababen da suke faruwa. Ya zo ya yi raskwana, tunda ya yi rangadi ne don ya gani da idon shi, ya tahi da idon shi guraren, ya ma mutane, ya ja hankalinsu. Kuma ya ce hanya a mota za a tahi insha Allahu, ya ce tahiya a mota za a riƙa yi saboda hanyoyin za a gyara. Ya taho da duka ministoci waɗanda suke shafa fanni fanni, ya taho da wanda ya shafi fanni na gine-gine da gyaran hanya da saura, shine Salisu Muhammad Salisu, Allah saka mai da alkhairi.
Shi ma wani namijin aiki ne, jangwarzon aiki ne shi ma. Ya zo da Elizabeth, ita ma jangwarzon aiki ne, mace ce mai kaman maza, tana ƙoƙari a bisa kan fanni na ilimi, na education kenan. Ya zo da na santé, wanda shine Hakimi, shi ma mutumin kirki ne mai sa duk équipe kin wannan ta CNSP mutane ne ma'aikata, ba 'yan siyasa ba ne, aiki suka zo su yi. Kamar waɗanda suke kishin ƙasa, masu raka su, waɗanda suke son ƙasar ta ci gaba. Mu saboda ƙasar muka shiga wannan, ba don wani abu ba. Babu zancen wannan ƙasa. In kana kishin ƙasa, kaga abin da ake na ban mamaki na ƙasar ka, dole zaka ji daɗi. Amma duk wanda kaga a yanzu iya yaƙin wannan tahiyar da ake, to wallahi wannan mutumin baya son ƙasar, kuma bai san ba ina duniya ta sa gaba. Har yanzu suna nan suna yi, amma sun yi kaɗan yanzu, an danne su. Amma za su yi ta shaye-shayen su da rubuce-rubucen shi a Facebook da wani waye-waye. Duk wannan kun ga yanzu sun yi barci sati guda. Sati guda akwai kafafen da wallahi ba su so su kalli télé ko su kalli réseaux sociaux, saboda daga sun buɗe réseaux sociaux ko ina Tchiani ne za su gani. Daga sun buɗe ko ina Tchiani, ko ina Tchiani. In suka yi barci sai ya kai kun haukace. 'Yan Nijar sai sun haukata ku. Ka bi abin da Allah ya ce, ikon Allah ka bi, ba inda za ka yi da ikon Allah. To yanzu Général d'armée Abdurrahman Tchiani ya kasance aya ce, ikon Allah ne. Mutum ne Allah bai dora mishi ba girman kai. Kun gani, tahiyar shi kaɗai ta nuna muku bai da girman kai. Tahiyar shi ta nuna muku saboda ƙasa ya zo. Tahiyar shi ta nuna muku a fitar da imanin shi, da tsoron Allah shi, da tawakkalin shi da Allah, da duk tunda na yi bisa kan haraka ta tahiyar da a bisa kan hilin Afirka mu farka game da yanda aka zo tsarna a tsaya a yi sallah, a yi kaza, duk inda aka zo a tsaya a yi addu'a, yara su zo su rungume shi, a meƙo su, wannan yayi ihu can, wannan yayi kuka can. Wannan shine kuma sin na shugaba na gari, yanda hadisin manzon Allah ya zo, shugaba na gari shine ko mulki wanda yake ɗorewa shine wanda 'yan ƙasar suna son ka, kai ma kana son su, kana tausaya musu, suna tausaya ma. 'Yan ƙasa suna tausaya ma shugaban ƙasa, shi ma iya tausaya musu. To haka ake, Allah sai tabbata adalci a ban ƙasa. Shine sai kasance irin mulki na sahabbai na adalci.
To Allah ka sa mu dace, Allah kuma ka ƙarfafa gwiwar shugaban ƙasa, Allah ka haskaka hanyar shi, Allah ka bashi mashawartan shi na gari, Allah ka nisanta shi da duk waɗansu munafukai wanda za su bashi muguwar shawara. To Allah ka sa mu dace. Don haka wannan shine bayan magana da shugaban ƙasa a game da ta'addanci, ai nace zai magana. Kun ga na shiga fashin baki na siyasa dan iya da muhimmanci mu gane abubuwan. To da ya zo a Damagaram ya yi magana a game da 'yan ta'adda, ya ce to kun ga magana ta ta'addanci da ake wannan, ya ce na jihadi da ake ciya da aka zo aka kakaba mu. Kuma ya yi magana da yadda tsare-tsaren da suke nema su yi makirci a ƙasashen AES, musamman a yanzu yaƙin da suke kai ma Mali na tattalin arziki, na sitar da suke bugewa, na kuma yanzu inda suka je a wani sansani na Sahel, wanda shi ma a dunkule jeho muku, ni ma a dunkule zan jeho muku, amma na san abubuwan shi abin da shugaban ƙasa ya faɗi, tunda mu a muna ce muku muna fashin baki, akwai lokacin da ya kamata abin mu fasa muku, akwai lokacin da ya kamata shugaban ƙasa ya jefa muku a dunkule, ni ma nan kin a dunkule zan jefa muku shi, tunda mutanen mu akwai ababen da ba ganiya ba suke yi. Dan haka shi yasa wataran akwai ababen muna ganin su, to saboda kwakwalen mutanen mu gara ka ƙyale su, saboda akwai fitinannu diya mun sani. To shirye-shiryen da suke yi na kun gani, suka je suka ɗauko abin ne Ahmadu Kufa a Mali Bahullace ne, suka nemo Iyad Ag Ghali ba Abzi ne, suka nemo wa'ansu waɗanda suke abubuwan, suka ce a zo yanzu su ne suke nema, yanda suke nema suna nan suna tsare-tsaren su da horon shi, a zo a raba ƙasar Mali ko ai kaza. Ba yau ba suke ƙoƙarin wannan Mali, tun lokacin da aka yi wannan kin nan suka zo kin nan suka ka sojojinsu. To har yanzu suna nan suna ta bibiya su raba kan 'yan Mali, kuma suna nan waɗansu 'yan Malin bisu ji duk abin da ake jan hankali bisu ji. To shi yasa nake cewa ya da problème interne wanda kai baka shiga. Wani sai ce a kun yi shiru ba kuwa magana. Yo, in kai magana miye za ka je ka ce? Su wannan shugabannin sun yi ku sanin abin da yake faruwa, su suke magana tsakaninsu. Ni Malam Fafa in na faɗi menene kuma wannan kina? In na je na faɗi, wannan 'yan Mali su za su je su gyara, su sani ga irin abubuwan makircin da ake kulla musu. Mu yanzu 'yan Nijar shi yasa muke jan hankalinsu, muke gargaɗin su. 'Yan Burkina ibe iya jan hankalin su, iya gargaɗin su. Daga cikin 'yan Burkina 'yan gwagwarmaya suna tashi suna jan hankalin 'yan ƙasar su. Da me na cikin da gare su? 'Yan ƙasar ne ai ake saya yanzu, 'yan Malin ba 'yan Malin ba ne ake saya. Ake nema yanzu a zo a raba Malikin yanzu ba asiri ba yanda suka yi ba shi ba ne shugaban ƙasa ce wai suna so su yi irin abin siri ne, kuma haka ne, kuma ba yau ba muke jan hankalin. Asiri ya suka yi Bashar al-Assad tun da on suka so su hambare shi, suna bibiye shi, ba su ga ƙarshen shi, sai yanzu suka je wannan a bara suka je suka ga ƙarshen shi.
Ya suka yi suka organiser? Ba 'yan Syrie kin ba ne aka saya? Ya kai da aka zo combat kin, déjà an yi affaiblir kin shi, sojojin nashi an ragargaza su, an kashe musu gwiwa, an yi duka sabotage iri-iri a can, yanda aka ruɗa shi rasa yanda zai yi. Da aka zo kawai shi Muhammad Al-Julani da ya zo, babu wani mi Turki ta kama da Amurka da Isra'ila, duka waɗannan ƙasashen su ne suka zo suka shiga suka kama ma ɗan ta'addan aka zo, kuma duka tare kashe mu raba suke yi. To ko alaƙar wata ƙasa da wata ƙasa, wata ƙasa akwai abin da zai kata, akwai intérêt kinta, akwai kaza. Ko waɗanda muke tare da su, dole ne na ce akwai tahiya yanda muke, saboda ba wata ƙasa da za ta zo ta maka assurer kin sécurité kinka in kai tu n'es pas averti ko kai baka gane ba. Abin da muke jan hankali. A lokacin na Rasha ba tana can ba da Iran, sojojinsu ba suna Syrie ba, me da suka ga abin ya métastaser, babu yanda za su yi, huta suka yi suka tahe su. To c'est comme ça jan hankalin da muke yi. Kenan 'yan ƙasar ku ne za ku tashi ku gani cohésion sociale kin nan, cohésion kin nan sociale, unité kin nan ita ce za ta ba ku kariya a game da duk wani hari da za a kawo muku. Yau a Niger wannan huta da shugaban ƙasa tana nuna mu ƙasar mu, les Nigériens, ils sont soudés. Les Nigériens, ils sont derrière cette révolution. Cette révolution ta ƙara ci gaba ne, bata koma baya ba. Waɗanda suke can Yamai da suna zamana suna kankanin makircin su, waɗanda suke manahukan wanda bisu bin tahiyar da ƴan sauran ƴan demokradiya da aka hambare, suna cewa ai wannan tahiyar an dawo daga raketa. Yanzu ku huto ku ce an dawo daga rake tahiyar. Ku huto, dan mi ba ku huta ku yi magana? Yanzu sai a dawo wata magana ce a ai tare da 'yan siyasa suke, ai voilà kaza kaza ne. Wannan ku je ku yi ta shirman ku, 'yan Nijar sun riga sun gane ba yanda za a yi, kan magiya waye. Ba za ku sha su ba mashilla. Kuma duk inda za ku yi ku yi na makirci, in kai ɗan boko ne kai makircin ka, bokon wannan mun yi shi, in kai shi duk abin da za ka yi na shegantaka ka ta boko, za mu juya shi mu maida shi da Hausa mutane su gane, a haska a ce ga makiya nan, ku kiyaye da su. Taw. Dan haka ba harkar jihadi bace ake. Haraka ce da sunan addini yanzu za a zo a mallake ku. Ba kun ji ba da shugaban ƙasa ce Emira suke so su zo su yi? Emira na Masina, Emira na wane Katibi, wane ne, Emira na ayi wannan aje can wajen Azawad da wani mine ne, arziki ne a nan. Wannan bassin de Taoudeni kin duk wannan da zinare da Mali ita ce ake kai ma hari, ake so su yi irin abubuwan da suka yi kama a Sudan, abin da suka yi a Syrie. Dole kenan mu jayo hankali mu gwada ma mutane gashi kenan ya za ku yi. Dole ba ku da wani zaɓi sai dai ku zo ku kama ma gwamnatin ku, ku liƙe a jikinsu, kuma ku samu ku gani ƙasar ku ba a raba ta ba. Niger ba haka ba aka so da aka zo aka yi juyin mulki, ba haka ba aka so a raba kan 'yan ƙasa. Aka so a raba sojoji, aka so a zo 'yan siyasar su ma a turo a shuno su kaza, 'yan siyasar mu diya daga ciki suka zama sages, suka koma de côté. Ina jinjina musu. Sojojin mu suka haɗa kansu, suka iya yarda a kawo wani bango can baya. 'Yan adawa suka fara nema suna waɗansu su zargi Premier Ministre Lamine Zeine, waɗansu su riƙa waye waye, dan dai a gama husuma. Allah ya hi ƙarhin su, kuma Allah zai hi ƙarhin ku har gobe munafukai. Allah zai hi ƙarhin ku. Sojojinmu ba ku isa ku raba kansu ba. Kakafkinsu ina jinjina ma sojojinmu 'yan CNSP, Allah saka muku da alkhairi. Ku riƙe amana juna, ku riƙe amana juna, ku riƙe amana juna. Shugaban ƙasa ku taimaka mishi fiye da yanda ya sai da ranshi, kuma kun sai da ranku. Ina jinjina muku duka sojojin Niger. Ministre de la Défense, Allah saka ma da alkhairi, jinjina ta musamman ga Salifou Mody, jinjina ta musamman ga Sallau Barmu, ga Ibro, ga duka, ga Omo, Colonel Bubakar Maidaji. Waɗannan duka yanda shugaban ƙasa sai da ranshi, duka 'yan CNSP makarraban shi sun sai da ransu. Amana nan da za ku riƙe ita za ta sa ƙasar mu dukan ku kun shiga cikin tarihi. To waɗanda suke maƙiya suna nema wata ran sai su zo don su sa wani hasada da wani kakkai wannan. Duk abin da Allah ya ce a rayuwa ya rubuta naka, za ka same shi a duniya. Amma duk abin da kai précipiter kin shi, to sai ka shiga cikin baƙin tarihi a rayuwarka ta duniya. Nawa yanzu ko zancen su ba a yi a Niger? Saboda mi? Ba su da horin tarihi. Duk wanda ka nemi ya baka amana, ka nemi ka ci amana shi, to kai ba za ka yi kyawun ƙarshe ba rayuwarka ta duniya, har in ka mutu ba mai maka addu'a ta alheri. To 'yan Nijar, mu haɗa kanmu. Don haka wannan ba zancen wai jihadism ba ne yau, shi yasa na ce mumbari zan hau, amma yau ba za ta ishe ni ba, tunda yanzu na kusa ma minti 50. Ban ma yi ba zancen da ya kamata in yi, saboda kun san fashin baki da ka fara da ka taɓa wata gaba kuma sai ka gara ka ɗan haska ma mutane. Fashin baki ba labari ba ne kawai abin da ya faru can ya, a'a, za a kawo muku a bayyana muku abin da ke faruwa a ƙasa. Shi yasa nake ɗaukar lokaci, ba ɗan minti 5 ba ne ko 10 zan yi ko wani 20 ko wani mi.
Ba ni iya sa wani labari, dole ne, parce que lokacin ma bai isa ta ne, abubuwa sun yi yawa ne. Mu gane. To don haka waɗansu jawabi kenan, ba sai na sa muku ba abin da shugaban ƙasa ce, zan fasa baƙin ne kawai. Don haka ya yi magana cewa waɗanda suke zuwa su ce da sunan jihadi su je ƙauyuka a Damagaram, a stade ta Damagaram, ya yi magana, ya ja hankali cewa waɗanda suke zuwa su ce suna zuwa ƙauyuka su amshe wai dukiyar mutane su ce a ba su zakka, barayi ne, ba jihadi ba suke yi. Ka taɓa yin jihadi? An taɓa yin jihadi? Kai ba hukuma ba, komai ba, wai ka je ka ɗauki dukiyar mutum ka ce wai ya baka zakka? Ka ci haram, ka ci wuta balbal, kuma ƙarshen ka in ka mutu jahannama. Duk waɗanda ake saya su je su yi jihadin nan, wallahi duk wanda ya mutu wuta zai shi, saboda fasadi ne suke yi a ban ƙasa. Kuma duk wanda ya zo baka wata fatawa, wani malami, wata aƙida aka kawo maka, aka ce maka in ka je ka mutu ka yi shahada, wallahi wuta zaka. Wannan shine nace kalubalen da gare mu a cikin harka ta addini daga wajen malamai. Wannan abin c'est très sérieux. Yau wannan jihadism da aka kawo dans le Sahel, soi-disant, wannan aiki ne na waɗanda suka karanta Qur'ani kuma suka fahimce ta ba baibai ba, ba wanda aka ba su fasara ba ta wancan waɗanda 'yan wahabistin an ba su wannan, je m'excuse, wannan abubuwa haka ne. In ka koma tarihi wanda aka yi na Imam Ibn Abdul Wahab, suwa ya kashe? Suwa ya ma jihadi? Kafirai ya kashe, Kirista kashe, duk musulmi ne ƙauyuka suka kashe, suka ƙwace ƙauyukan. To shine a yau waɗanda suke yi a cikin Sahel suke nema su ci gari, su ci gari, daga nan a ce sun zo sun sa shari'a, sun sa wane ne, sun sa emira, sun sa kalifat, sun sa wane ne. Dole sai mun tashi, wallahi summa tallahi ba wasa ba ne. C'est ça le danger, abin da yake nake gangare ne kin mu ne. To in baka gane matsala, za a yi wai ka gane, wai ka zo kai convaincre wannan, kai combattre kinta? To alhamdulillah, Niger, kun ga duk abin da ake, wani Hulani, wani mi, Najeriya suna yi can wajen Trois Frontières, Hulani yanzu ka ɗauka mu yanzu Hulani mun Damagaram duk ba Hulani ba ne. Ka kama mun ka huto tun daga Dogon Dutse, duk Hulani ne. Hulanin Niger ka sa cikin wani abu da yawa, sun gane ta yadda ake kansa a waye yake, sun san ƙasar su, ba wanda zai zo sa cikin wannan phénomène kin. Saboda mi? Saboda faɗakarwar da ake yi, sun gane. Hulani nawa nake suke kira na su ce wallahi wani, wayannan ƴan uwa da suke abubuwan nan, Allah ya sirye su. Nawa na sani yanzu nan shugaban ƙasa yawon da a Agadas ma kuna gani akwai Hulani da yawa, da yawa, da Abzinawan mu da Hulani da Hausawa da Zabarma. Wannan cohésion kin da gare mu Niger shi yasa ba ɗaya ba miki. Wannan ita ce za mu riƙe. Wannan kuma wannan da muka riƙe, wannan tournée kin da shugaban ƙasa tana nuna mumu ba Amurka ba, ba Faranshi ba, ba wallahi in muka tsaya haka ba wata ƙasa da za ta iya mamaye Niger, ƙarya ce. Ba wata ƙasa da za ta iya raba mu, ƙarya ce. To wannan shine espoir kin da gare mu, shi yasa na ce ina cike da farin ciki. Wannan sa rangadi da shugaban ƙasa yi iya nuna mun combat kin da muka yi, c'est pas en vain, ba mu yi shi ba a banza. To Allah ka sa mu dace. 'Yan ƙasa, Allah saka muku da alkhairi. Duka sassan Niger waɗanda suke bibiya ta sun yi ta turowa godiya da jinjina abubuwan da ake yi. Duka accueil da aka yi, ababe da aka yi da yawa, waɗanda sun mutanenmu ne daga ko'ina sun kiraye mu sun ce kun ga abin da muka yi, sun turo suna jin daɗi. Allah saka muku da alkhairi. To da haka kusan wannan ba jihadism ba ne, barayi ne, terrorist ne, kamar yadda shugaban ƙasa ya faɗi a Damagaram, ya ce don haka mu kula kuma mu tashi. Irin wa'azi da ake na zafin kai na wannan wuta ne, wane kafiri ne, cece kuce na addini, wannan ya kashe wannan. Najeriya, ku tuna a Kano shekaru kusan 40 da suka shuɗa, Maitatsine da ya zo, matsala ta aƙida da ya zo a Kano, mutane nawa ya kashe 'yan Kano? Daga ɗan shi da ya je aka kashe shi a gurin yawo na wannan, gashi da suna na abubuwan shi da yake na aje gurin daba can ayi kaza ko bar ko kaza, iya da wani ɗa Tijjani, 'yan Najeriya sun sani. Yanzu zan koma Najeriya, fashin baki ne fa, ko ba haka ba? Na Afirka ne ake yi ko ina, a rarra tabo na Kamarin, a rarra tabo na Cote d'Ivoire, a rarra tabo na Mali ko Burkina, ayi na ko ina ayi. Kenan mai fashin baki kalka an tabo wani matsala a kaza, a'a, fashin baki ake, abin da ke faruwa ake gaya muku. Maitatsine, mutanen da ya kashe a Kano Allah kaɗai sani. Sai dai kusan sati iya cin sati 2 iya cin karen shi ba babbaka a Kano. Ku tambayi mutanen Shahuti da Fage, ku tambaye su 'yan Kano da suke bibiya ta, ku tambayi iyayenku da kakanninku abin da Maitatsine yayi, irin ta'addancin da mutanen da ya kashe. Kafin a zo a sa mishi hannu a kashe shi, ya aka yi? Kafin jami'an tsaro su zo su yi encercling kin gidan shi, a buga mashi bindiga da wani ya fito da almajiran shi suka huto suna cewa annabin Allah ya huto. Annabin Allah ake ce mishi wa. Mutanen mu haka diba aqidar su. To yanzu iri irin wannan aqidar ne fa ake ɗaukan waɗansu daga ƴan uwanmu a ba su aqidar wannan, a ba su bindiga su je su mutu.
To mutanen Maitatsine sun mutu saboda Maitatsine. Ka ce wani ƙwaya ake basu? Ba ƙwayar da aka basu. Aƙida ce. To shi yasa ko irin wa'ansu prêche prêche na vendredi ne ko na wani mumbari da wani waye, dole il faut qu'on contrôle ça, hein. To a nan ne za ga wani sun ga matsala gare ka, malamai wanda suka je wannan aƙida, wannan aƙida. To dole sai mun yi alwasatiyan nan. In ka ta yanzu ƙasashen Laraba diya akwai aƙidun da ba su yarda a kawo musu ƙasashen su. Mu kuma Afirka kawai a buɗe ne yake harka addini, kowa ka aƙida shi yake a yi ta cakuwa. Daga haka aka samu Boko Haram. 'Yan Boko Haram kin aida daga cikin 'yan Izala suke suka huta. Wannan gaskiya ce. Yau fa kan mai uwa da wabi ne. Ni ahlus sunna ne sak, ku gane. Amma matsalar da take addaban mu, sai ka je ka bincike, ka yi creuser, ka gina, ka gina. To ba duk wani malami ba ne zai zo ya gaya maka wannan abun. Kuma abin da yake faruwa a yanzu, akwai matsalolin littattafan da ake koya ma mutane. Laraba suke amfani da su yanzu. Ƙasashen Sahel ba sata zinariya ba ne suke a Mali? A Sudan ba sata zinariya ba suke? Yanzu wani alfashirkin da aka zo da shi wannan, gashi da suna wannan Hemeti, menene? Ku diba kisan da yayi na mutane a nan. Kun ji yanzu Amurka tana zancen ko in suna zancen? To mutanen su ne da Larabawa. Émirats Arabes mutane nawa ne? Mutanen da ba su wuce miliyan ba, amma su ne suke zawa Afirka su zo su riƙa shiga. Kullum nake jan hankali in ce AES su yi hankali da Laraba nan, su yi hankali da alaka da su. Wani Emira ne, wani Qatar ne, kar ku ga wani kuɗin su. Wallahi mutanen nan ni ba na son su. Allah iya gani. Duk irin abin da za su baku na cadeau, na wane ne, ko na su zo da sunan alaka, za a yi noma, za a yi waye, ko za a gina masallaci, wallahi ni ba na son harka da su. In yau ɗan Iran ya zo, wallahi ɗan Iran da gudu zan ba da conseil a yi alaka da ɗan Iran, saboda Iranian histoire kinsu babu inda suka iya suka tayi suka cuci waɗansu da sunan addini. Ba a ce ba ka yi Shi'a ba, dole sai ka yi Shi'a ba. To amma yanzu yau da yake kwakwalen mutanen mu waɗanda suka je suka ɗauki waɗansu aƙidun waɗannan, ko Wahabiya ko wani Salafism, daga ka fara alaka da Iran za a ce ka zama ɗan Shi'a, wai ɗan Shi'a kafiri ne. Kai wace ma kai ɗan aljanna ne? Kai wace maka ɗan Shi'a kafiri ne? Baya da aya, baya da hadisi zai kafirta wani. Baya da aya, baya da hadisi zai ce wannan arne ne, wuta zai shi. To wannan hayaniyar dole sai an samu a cikin ƙasashen AES, sai kun sa wannan fa. A nan Niger sai an sa fa. Ni wannan gai nake fa. Babu ruwa na wani, abinda na gani, abinda na gane ne, kuma abinda na karanta, abubuwan da muke bincike ne muke gaya muku abinda yake faruwa a duniya. Kun ga wannan Muhammad Al-Shara'a, yanda aka ɗauke shi aka kai shi White House, aka kai shi Elysee, aka tahi da shi can Saudi Arabia, duk su suka tsara wannan abin na Syria. To haka gobe in sun je, Allah kiyaye, kal Allah ba su sa'a su yi wani abu a cikin ƙasashen mu, za ku gani wannan wanda suka yi wannan sun zo sun rungume su. A jiya suka ce su ne terrorist, sun zo sun shekara 10 a Mali don su yaƙe su, amma a yau gashi sun zo tare da su ko ne. Non, gara a riƙa gaya mutane su sani ya le danger ke là. Mais amma a ƙyale ko a yi shiru, tun da wata in ka taɓa matsala ne, in baka taɓa ba a ce a ka ƙi maganar kaza kaza. In an fashe muku ba za a ce a kaza ne, abin da ake hodi ƙarya ne, kaza kaza. A'a, un homme averti en vaut plusieurs. Ba irin fashin bakin certains wannan panafricaniste ba zan muku. Certains panafricanistes kullum ba za su iya su riƙa nuna muku ga danger, ga danger, a'a, non, kaza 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 kaza. Non, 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 nous on va vous avertir que ces gens là ils sont là, ils sont en train de nous tendre des pièges. Suna nan suna mun piège iri iri, suna nan suna stratagème iri iri. Mu za mu gwada muku ga irin yadda suke su raba dan kar ku yarda, ga hanyar da za ku bi ku tsira. Shine fashin baki. Ba zawa ba ne za mu yi mu irin waɗanda suke suna yawo ne ko neman followers. Ni ba followers ba nake nema. Ni da na shiga wannan combat dan in tsirar da ƴan uwana ne. Ba ni da wani channel ko wani chaîne na YouTube. Duk abin da kuka gani nawa waɗansu suke wallafawa. Ba ni neman wani abu na wani YouTube ko wani TikTok ko wani wane ne. Je suis pas un YouTuber, je suis pas un TikToker, je suis un panafricaniste activiste kuma qui avertit, c'est tout. Ina avertir ki, ina gargaɗi, ina gargaɗin ƴan uwana na Afirka ne, saboda mun san makircin mutanen wannan, a cikin su muke shekara da shekaru. Duk wani abu na makircin su, bakin gwargwado Allah ya sanar da mu, mun karanta shi. Muna taimaka ma al'umman mu ne. To Allah ka sa mu dace. Dan haka wannan harka ta dole sai an gwada ma mutane, saboda mi? Dan su bar zuwa suna faɗa cikin tarkon nan ana recruiter su. Duk wanda suke kama matsala a Sahel yanzu ba 'yan Sahel kin ba ne yawanci. To mu yanzu Niger, me yasa? Alhamdulillah, ba dan muna faɗakarwa ba, diya suna bibiyar mu, suna jin irin faɗakarwar da muke, kar su faɗa hatsarin na 'yan Niger. Abin yake tasiri da yawa. Da yawa suna kiran mu, suna ganewa, su ce wallahi da muka ji wani malami ya ce kaza. A'a, ya kawo maka aya, ya kawo maka hadisi. In ya ga maka wani hadisi, zan ce ma da'ifi ne, zan kawo maka hujja a cikin Qur'ani.
To in baka da ilimin na Qur'ani ko na hadisi, ya zaka ka gani? Ya zaka kai explique ko kwatanta ga danger kin shi? Na ɗauko muku tun daga inda aka ƙirƙira Wahhabism, na ɗauko muku tun da inda aka ƙirƙira Saudi Arabia, na ɗauko muku wannan Les Émirats ya aka ƙirƙira su. Amurkawa ne, Anglo-Saxon ne, da su da Larabawa. Ya aka ƙirƙira Isra'ila? Su ne Balfour Declaration, wancan Sykes-Picot, ya aka yi a cikin agreement kin, ya aka yi, duk na ka muku. To ina ne zaka je ka samu wannan? Pan-Africanist zai gaya maka irin wannan abubuwan? Wayansu da za su yi abin da za su yi ta faɗi en français bai tasiri a ƙasar mu. 'Yan ƙasar mu sun san abin da suke faɗi ma. Za su yi sharlokin su yi shirman su, ça va pas impacter nos populations. To Allah ka samu dace. Dan haka kenan mu tashi daga barci. Jawabi da shugaban ƙasa yi mai tsada ne a Damagaran da Doso da Agadas da duk inda ya tahi. Zan dawo a gare su. Yau na yi a game da abin da ya ce waɗannan 'yan ta'addar wannan barayi ne. Ka zo ka ce a baka barawo ne, ba jihadi ba ne suke yi, terrorist ne. Kuma me yasa? Jahilcin su ake amfani da shi. Za mu ci gaba da haskawa, za mu janyo, zan samu lokaci na musamman in ƙara jan hankalin 'yan ƙasar mu. Dan saboda kan mu haɗa 'yan Sahel kin nan yanzu gashi irin PH kin da suke mutantar da sunan jihadism da sauransu. 'Yan ƙasar mu, kar ku saki ɗan Nijar wani ya zo baka wata da'awa, wata fatawa, wani malami ka ji ko wani balarabe ko wani na cewa wai ka je a an cuce ka, kai ka je ka kwaci hakkinka ko kaza kaza ko a zo kaza. Akwai abubuwan da suke musu wanda na yi ta muku su tun baya, zan dawo. To insha Allahu na kusa awa guda. Tun gani na ce muku tahiyar wannan ta shugaban kasa, maganganu da dama da wannan magana da ya ta Damagaran ita ja hankali na a game da waɗannan 'yan ta'adda da ake ce muku gashi da suna wai jihadist ne. C'est pas du jihadisme. Wai za su zo su musuluntar da shi? Duk wanda ya kalmar shahada ya zama musulmi, iya sallah, iya azumi, iya kaza, ahlus sunna ne. Me ya sunna to? Barin gemu, tsallake wando, sa ashwaki da shi zai kai ka aljanna? Ka kashe wani ka shiga aljanna? Me Allah ya ce? Waɗanda suke kashewa, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha. Duk wanda kashe wani mummuni, bai ci ba nashi, bai sha ba nashi, fajaza'uhu, sakamakon shi jahannama khalidan fiha, jahannamu khalidan fiha, wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Allah ya tsine mishi, Allah ya la'ance shi, Allah mishi tanadin azaba mai raɗaɗi. Faɗi na ne ko faɗin Allah ne? Me kake ce ma to sunnal? To wallahi mutane mu shiga taitayin mu. Na gaya mu ko a cikin addini dole sai mun zo mun gyara fa. Wannan ta'addanci ba daga sama bai faɗo, aƙidodi ne ake basu. Wallahi ku gane, wannan tsari ne aka yi tun daga Operation Cyclone da aka yi da Bin Laden da saura, shine yake tahiya. To ya za mu yi mu daƙile shi? Akwai irin mutanen da za su riƙa irin wannan magana da nake, akwai irin malamai da za su taso su riƙa irin wannan magana a nan sassan mu na Afirka. Akwai wahala. Wanda ya ji ya sha salafiya, ya ji ya koyi ta a Madina ko a Makka da wani mi zai zo ya maka wannan magana? 'Yan salafiya za su hudda shi, 'yan izala za su hudda shi daga ƙungiya. To ku kiyaye, wallahi mu shiga cikin taitayin mu. Duk wanda zai yi zagin shi kai zagi, duk abin da zaka ce ka faɗa. Babu ruwana ni da irin wannan abin. Ni ba ni malami ba ne ni mun bari ko wani mi ko malamtaka sana'a ko wani mi, a'a. Mun karanta Qur'ani bakin gwargwado. Kai ka san ba za ka ce ba ni jahili ne. Duk inda ka je kai karatu na addini, in ka je ka sha relation international kuma ka sani a bisa kan harkar siyasar duniya, ka san ni ba jahili ba ne. Na san ta, ina cikin ta, ina karanta ta, ina fasa ma ita. To me kake so? To Allah ka sa mu dace. Dan haka wallahi PH kin da suke mu, shugaban kasa abin da ya hodi muku a dunkule ne ba ku shi. Za mu ci gaba da fasa muku baki. To dan haka kuma Allah saka ma da shugaban kasa da alkhairi, da prime minister, da duka makarraban shugaban kasa da suka taya shi wannan tahiya. Prime minister ba Allah na gani da Sarki Abubakar, duka Allah saka muku da alkhairi, mai martaba. Hatta suka tayi suka taryo shugaban kasa, kuma suka raka shi har bakin iyaka ta Damagaran da Maradi, kuma ya dawo Damagaran. Mun ƙwace shi ko? To dan Damagaran ne shugaban kasa ko 'yan Filinge, ni ma dan Filinge ne, mun ƙwace muku shi. Eh, ni dan Filinge ne kuma dan Damagaran ne, ko ba haka ba? Da haka mun ƙwace muku Général d'armée Abdurrahman Tchiani. To Allah saka muku da alkhairi 'yan Filinge kakannuna. Ina wasa da 'yan Filinge, kakannuna ne wallahi. Eh, kuma 'yan Dosa ma su ma duka dangina ne, 'yan Yamai dangina ne, 'yan ko ina Tawa dangina ne, Adarawa. Tunda Kwanni Adar ce ko, to haka ne. Ubana na Kwanni ne, uwata ta Damagaran ce, kuma kakata ta raba. Filinge, el Filinge ce. To ya za a yi? Kenan kaga duk inda ka tafi mu muna nan. Kamar yadda na muku bayani. Can kuma dangin uwata mu bare bari ne. In ka ɗauka kuma hallo can kuma akwai Bugaje. Ka tayi can ko ina akwai Nijar kin ce. Shi yasa mu raba mu zai wahala fa. Turawa ba yau ba suka nemi su farraka Nijar suka gaza. Wannan haɗakar da akwai
Ta mixage kin nan namu. Kuma daman mu kabila ɗaya ce, na gaya muku. Matsalar kabila da harshe mutane bisu gane. Yanzu wa'in suna nan suna cece kuce bisa kan harshe, ba kabila ba, kabilar mu guda fa. Sai mu yi ta waye muku kai. Sai an yi karatu amma ake gane nan. Kakka je duk inda zaka je ka yi ta bokon ka kai ta wani wayansu abin in aka je ma sai kai mamaki ya aka yi. To a koma karatu fa daga kowane fanni, da bokon da addinin, wallahi sai an koma an yi ta karatu. To Allah ka sa mu dace. Dan haka kenan Allah saka ma da shugaban kasa da 'yan CNSP da alkhairi, wannan gwamnati mai adalci. Damagaram suka ce suna gode muku da sunana da sunan Damagarawa. Muna meka sahihiyar godiya zuwa ga shugaban kasa da makarraban shi da prime minister da duka waɗanda suka zo suka karrama wannan gashi da suna garin Damagaram. Kuma hallo da ruwa, ƙarshen ruwa aka ce a Damagaram ya zo. Masu bibiya ta kun ka kuka, mun faɗi a bisa kan yanar gizo, na ce muku in dai da wannan tahiya ce, kuma in dai da shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, problème d'eau na Zinder ya zama tarihi. Wannan na ce muku c'est un manque de volonté politique. Wannan shine abin da yasa Zinder aka so a kashe Zinder da problème kin ruwa. Amma yau kun ga masu yi da gaske. Shugaban ƙasa ce iya koma Yamai, wannan aiki za a fara yin shi. Damagaram da Mirriah, albishirinku waɗanda suke bin Alhaji Bubakar Musa Garba Amurka, Malam Papa. Da haka koke-koke da kuka kawo mini na ruwa kun ji shi. Shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, ɗan ku ɗan Damagaram, ya hau mumbari, ɗa ɗaya tamkar goma na Nijar baki gaba ɗaya, garkuwar mutanen Nijar, ya ce matsala ta ruwa ta zo ƙarshe a Damagaram. Kamar yanda duka waɗansu matsaloli a Dosso, ya ce chômage ta kusa ƙarewa, complexe pétrochimique 'yan Dosso 'yan uwana za a kai muku, dangi na 'yan Dosso. Haka Tillabéri hanyoyi ga su nan an muku, haraka ta ta'addanci 'yan Tillabéri za ta zo ƙarshe. Kuma 'yan Tillabéri ku tashi, waɗanda suke can kar ku yarda in kai ɗan Nijar ne wani ya zo maka fatawa ta jihadism. Wallahi duk wanda ya mutu, na rantsi da Allah wuta za shi. Allah, duk sojin da ya faɗi a bisa kan wannan, shi kuma ɗan aljanna ne. Wannan hadisi ne na gaya muku, na kusa zawa ƙarshe, na kusa zawa boda ko. To a takabir.
To Allah ka sa mu dace. Da haka
wallahi Allah yaƙi bai ƙare ba. Na rantsi da Allah mutanen nan suna nan suna ta mu dabarbaru iri-iri, stratagem iri-iri suna ƙulla mu, amma zai koma gare su. Wannan rythme kin da muka ɗauka Niger, insha Allahu Niger sai ta kai gaci. Ba wata Faranshi ko Amurka a wannan union kin da gare mu. Abin da suke tsoro union, yanzu wannan duka tournée kin ta Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, conseil kin da nake ba da, duk ai compilé kin ta a watsa RTN, ayi documentaire, Abdullahi Kulibali yayi a watsa ya kai Faranshi, ai Macron iya kallo ya gani ina démocratie take. Ya ɗauko irin taron da aka yi na 'yan demokradiyya da aka zaɓi su o'o da sauransu, a kwatsa a gani. Wani sun ce mun huto campagne, eh mun huto campagne, ba kun ce ba ba a huta, kun ce babu mutane, an huto. Duk abin da zaka faɗi ka faɗi. Su Malam Faffa tsoro suke ji. Fashin baki wa nake kuma ni ba yau ba nake hukum ba, ba yau kuke combattre kina ba. A Amurka, wanda suke Amurka 'yan Niger sun sani, na gidan sun sani, ba yau ba kuma ake bugawa. Kuma insha Allahu ƙasar mu sai ta huta daga cikin kangin da take. Masu bi su bi, wanda bisu bi su tsaya, ya zama zancen ku. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, shi muka ce. Wallahu galibun ala amrihi walakinna akasaran nasu la ya'lamun. Ba ku sani ba ne. Taw ƙaramin ilimi aka ce, ƙaramin sani kunkumi ne. Allah sarki. To Malam Papa zai zo boda kenan. Yau mumbari na hau ko. To Allah ya saka muku da alkhairi, ƴan uwa duka masu bibiyar mu, ƴan Niger duk Allah muku albarka. Duka masoya Niger, Allah muku albarka. Allah kare ku daga sharri na Turawa. Allah kare ku daga makirci na su Trump, na su Macron, na su duk wani wanda yake ɗan ta'adda ne a duniya. Allah ka ba Niger kariya samanta da ƙasanta, gaba da baya, gabas da arewa, kudu da yamma. Ƴaƴa wanda ba na gari ba na Niger, in masu shiryuwa ne Allah ka maido su, in ba masu shiryuwa ba ne Allah ka nisance mu da su. Allah ka karɓi addu'ar mu. Waliyai ne mu, in muka ɗaga hannu tahiya take. Allah ya karɓa tuni insha Allah. Da haka ku kwanta da hankalinku 'yan Niger. Révolution a Niger ake yin ta. Wanda da kullum ya ce ba a ci gaba a Niger kaza, bisa ko révolution ko a Niger ake révolution. Ai kun ganta sati guda kun ga révolution wanda ba a taɓa bai, du jamais vu. Une tournée historique. Rangadi na tarihi. Za a ci gaba da fashin bakin shi insha Allah. Allah ka sa mu dace. Da haka ƙarshen problème kin ruwa na Damagaram, rashin ruwa na Damagaram ya kusa zawa ƙarshe. 'Yan Damagaram, saƙonku ya kai. Yanar gizo an yi magana. Wannan magabata ya kai ga kunnensu sun ji, kuma hallo kun ji matakin da za a ɗauka a ka ƙarshen ruwa na Damagaram. Kokenku da kuka yi yau, wanda yake Baba Tiani shine uban 'yan Nijar, ya zo ya ce daga yanzu sai yanzu matsalar ruwa ta ƙare a Damagaram, ta zama tarihi.
Allah ya sa muna da tsawon kwanaki, lokacin da za a yi inauguration har da Alhaji Bubakar Musa Garba Malam Faffa, sai mun tafi château kin nan na Karkada mun tsaya an yi inauguration. Alhamdulillah, buƙatar mu ta biya. Ko a yanzu muka tafi muka bar duniyar, mun shiga tarihi na Damagaram ko. To Allah ka sa mu dace. Allah saka muku da alkhairi ƴan uwa. Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki Niger, Allah ya kare shugaban ƙasa saman shi da ƙasan shi, hannu dama da na hauni, Allah ka kare shi. Allah ka kare Niger, Allah ka kare makarrabai na shugaban ƙasa, 'yan CNSP gaba ɗaya, Allah ka kare su, Allah ka musu albarka, Allah ka haɗa kansu, Allah ka haɗa kan duka 'yan Niger waɗanda suke ba 'ya'ya na gari ba na Niger, waɗanda suke yaƙan Niger na ɓoye ko na bayyane, na ciki ko na waje. Allah kai ka san aniyarsu. Duk in suna da mummunar aniya, Allah muna roƙonka Ubangiji ya zal jalali wal ikram, Allah ka dammara su. Wannan shine bakandamiya ce na musu. To Allah ka karɓi addu'ar mu, Allah ka karɓi addu'ar mu. Malamai, alƙunuta a ci gaba da yinta, kal a bari insha Allahu. Kamar yadda Monnene ya faɗi, Nuhu Arzika ya ce alƙunutu connaît la maison de tout un chacun. Haka ne Nuhu Arzika, kai gaskiya, Allah saka ma da alkhairi. Abubakar Mara, kai ma ina jinjina maka, Allah saka ma da alkhairi. Naji yanda kai ma ƙoƙari kayi sosai, musamman a game da duka kullun abin da ake na ci gaba, yanda wannan rangadi da shugaban ƙasa yi, kuma da wannan matsala, kai ma ai dan uwa ne ko? To ɗan Damagaram, kana jin daɗi, kana ma 'yan Maraɗi zolaya ko? To ni Bamaraɗi ne wa Abubakar Mara. To Allah sa mu dace. To ina gaida kowa da kowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ka karɓi addu'ar da muka yi. Maƙiyan ƙasar Nijar na ciki ko na waje, Allah ka mu maganin su. Allah ka ba 'yan CNSP baki gaba ɗaya kariya, ka haɗa kansu, Allah ka ba su kariya, ka ba shugaban ƙasa kariya gaban shi da bayan shi, haunin dama da na hagu, Allah ka kare shi, ka kare shi daga sharrin masu sharri na ciki da na waje, ka mun maganin su ya Allah. Dan haka zan dakata daga nan. Abinda ne daidai game da katar ne daga Allah, abinda ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓar harshe da shedan. Insha Allahu, Malam Kabiru, Allah saka ma da alkhairi, da kai da Malam Habibu Isaka. Sai a wani karo za ku ji ni kafin hilin Afirka mu farka. Maganganu zan ta ci gaba ina surara, duk fashin baki za a kawo muku a maganganu da shugaban ƙasa yi. Ai ba a ƙare rangadi ba, za a tafi can Difa, za a tafi can har gurin inda 'yan Boko Haram suke, za a je can, a can ma za a muku jawabi, za mu zo mu kawo muku fashin baki. To Allah ka sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.